Kuɗi kimanin ₦106,000 a mining na Avacoin. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wannan dai ba shine bidiyo na farko ba, shine bidiyo na kusan uku da nke kawo muku shi akan mining na Avacoin, wanda na kawo tun a ranar farko, wato ranar farko da na fara kawowa. Sannan na lokacin da na kai da withdraw, na yi nuna muku yadda ake withdraw. To yanzu alhamdulillah wannan kuɗi na ne withdraw, kuɗi ya sauka. Dalilin da ya sa ban ɗora tun da wuri ba ko tun a baya, saboda sun sauya tsari ne. Dole sai ranar Talata suke ba da damar da za a yi withdraw, ko in ce suke tura kuɗin da aka yi withdraw. Saboda haka ne ya sa in jinkirta sai a yau da suka turo da kuɗin, na yi P2P ɗinsa ya zama kuɗi zuwa cikin normal account ɗina na naira, sannan na yi wannan bidiyo. Saboda haka a ci gaba da yin mining na Avacoin. Ga wanda ba sa yi su yi ƙoƙari su yi, ga kuma wanda ba su fara ba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo. Idan aka ce ƙasan wannan bidiyo, wato description, kan bidiyon nan da kuke gashi za ku danna. Bayan kun danna za ku ga an ce muku ga link ɗin, sai ku danna kansa, kai tsaye zai kai ku Telegram, sai ku fara mining. Shi dai wannan mining da kuke ga na Avacoin a Telegram ake yin sa, kamar yadda kuke gani. Bayan kun shigo zai ba ku wajen da ku danna start, to sai ku danna, daga nan sai ya fara yi muku mining, wanda na nuna tun a farko a yanda ake yi. Za ku yi amfani da auto click wanda ta dinga danna muku ko da ba ku danna da kanku ba. Sannan kuma mining ɗin nan, idan ka tara point guda 400,000 da guda 400,000 daidai, to shine yake a matsayin 1 gram na gold, wanda idan aka canza shi shine yake daidai da dala 67, wanda wannan dala 67 idan ka canza ta za ta kai ka, ko in ce za ta koma 106,000. Kuma duka wannan kuɗin na same su ne bai fi kwana 4 ba. So amma sakamakon ina da referral ne waɗanda suka yi a ƙasa na kenan. Amma idan baka da referral, to kar ka damu. Inda za ka ci gaba da yi, kar ka ga lokacin da aka ɓata. Kada ka damu da lokacin da aka ɓata. In za ka yi, to zai ɗauke ka kwana 54 kana yi kullum, kana zuwa kana yi, domin suna ba da guda 7,500. Guda 7,500 idan kana yi kullum, to zai ɗauke ka kwana 54, sannan shine za ka tara wannan adadi na 400,000, wanda shine zai zama dala 67, kimanin naira dubu ɗari da kusan shida zuwa da bakwai kenan. Da haka idan kana yi ka ga baka tara da yawa ba, kar ka damu, kawai ka ci gaba da yi. Idan kana da damar da ka gayyato wasu kuma, sai ka gayyato. Amma abin nan na tabbatar da yana aiki, dama sai da na tabbatar tun kafin ma yanzu, sai da na tabbatar na samu garanti a kansa sannan na kawo muku. Haka zalika kuma yanzu ni ma hujja ne a gare ku wanda za ku iya nuna ga wasu, wanda ga kun ga na cire. A bidiyo na baya na nuna muku yadda na yi withdraw suka tura kuɗin, wanda sai ranar Talata yau kenan. Saboda haka yanzu zan shiga domin in nuna muku yadda suka turo kuɗin da kuma yadda na yi transfer sa ya koma naira. Na yi amfani da wannan ne, wato Bybit, wato wata exchanger ce na sa ta a ita suka turo da wannan kuɗin. Saboda haka gashi wannan shine message ɗin da suka turo da wannan kuɗin. Idan kun duba, gashi nan deposit amount, gashi nan 67 USDT, dala 67 suka turo min, wannan ta Gmail kenan. Wanda idan muka shiga cikin ita Bybit namu, wato exchanger tamu wanda muka yi amfani da ita, exchanger ba sai Bybit ba, za ku iya amfani da su OKX ko Binance ko Trust Wallet, duk za ku iya amfani da su. Wadda tafi muku sauƙi dai da ita za ku yi. So wannan shine cikin Bybit wanda a wancan lokaci na nuna muku yanda na shiga, na je na yi, na ɗauko USD wallet address ɗina, na zo na yi amfani da shi, na sa suka turo min. Abin da ya sa nan za ku ga zero, saboda har na yi P2P ɗinsa ya koma naira, wato daga yanda suka turo a USDT ya koma naira, yanda zan yi amfani da shi. So wannan message idan kuka duba shine message ɗin, gashi nan USDT. Idan kun duba gashi nan lokacin ƙarfe 6 ko in ce ƙarfe 4 da kusan 40 ma suka turo mini. Gashi nan success, ga sauransu da sauransu duk dai gashi nan. Sannan na yi P2P ɗinsa ya koma a matsayin dala kenan, ko in ce ya koma a matsayin naira. Wanda idan muka shiga Gmail ɗinmu wanda muka yi amfani da shi, za ku ga message ɗin wanda muka yi P2P da shi ya turo min, na tura masa dalarsa. Gashi nan za ku ga P2P, gashi nan, gashi nan "Your order has been complete". Gashi nan na tuttura masa account number da komai da komai, ya turo min kuɗina, na tura masa USDT ɗin nan. Wannan duk message ne wanda yake nuna na yi wannan P2P ɗin. Gashi nan wannan na dala 67 ɗin duk dai gashi nan na tura masa. Sannan idan muka shiga cikin application ɗinmu, na amfani da Opay ne, shi ma zan nuna muku message ɗin na kuɗin da ya shigo. Duka ina wannan ne ina nuna muku domin ku ƙara tabbatar da wannan abin da gaske ne, kuma ku ƙara mai da hankali a kansa. Gashi da muka shiga transaction history, gashi nan idan kuka duba gashi nan 106,000 har da 690 ya turo mini, na tura masa a matsayin wannan USDT ɗin da sauransu dai. To wannan dai abin da muka kawo, wato Avacoin, abu ne da yake da alkhairi kuma ake samu. Sannan na tabbatar da ingancinsa, kuma yanzu gashi nan na nuna muku yanda aka yi Tun daga lokacin da na fara har lokacin da na yi withdraw, gashi nan, alhamdulillah. Saboda haka dukkan wanda baya yi to yi ƙoƙari ya yi. Link ɗin yana ƙasan wannan bidiyon. Wanda kuma yake yi sai ya tsaya, to ya ci gaba da yi. Abu ne da ana kyautata masa zato, kuma insha Allahu za a ci gaba da dacewa. Sannan kuma ga waɗanda suka tara da yawa, idan kuka yi deposit, kuka yi withdraw na 67 USDT suka turo muku ita, to ba za ku sake ba sai wani watan. A kowane wata sau ɗaya ake withdraw. Saboda haka wanda suka tara da yawa ba dama su dinga yi, misali in sun tara su yi, in aka jima sun ƙara tara wani su ƙara yi, a'a, dole a wata sau ɗaya ake kamar yadda suka faɗa kuma yake a cikin dokar su. To wannan shi ne. Don haka waɗanda ba sa mining na Avacoin, kada a manta link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, wato description. Da an shiga za a gan shi, sai ya kai ka Telegram ne, sai ka fara mining. Ga wanda ba sa mining na wannan abun, yana da kyau su sani shi fa mining ba wai abu ne da za ka sanya kuɗi a cikinsa ba, abu ne da kullum kana amfani da wayarka. To maimakon kullum ka dinga jin labarai da ganin bidiyoyi da sauran abubuwa, to ai ƙwara ace kullum kana ware wani lokaci wanda kake shiga, ko in ka samu lokaci kake shiga kake wannan mining. Tunda na farko ba kuɗi za ka sa ba, kawai datar wayarka ce za ka yi amfani da ita, shi ma ba wani data mai yawa za a ja ba. In ka samu lokaci ka je ka yi ne, kuma a ƙarshe ka ga an samu alkhairi insha Allah. Saboda haka wannan shi ne, da fatan an fahimta. Allah ya ba da sa'a, na gode. Waɗanda suke mining su ci gaba da mining, insha Allahu kowa zai cire.